Assalamu alaikum. Shugaban kasar Amurka ya kai ziyara kasar China, inda ya dira da wato da yamman nan. Wato dama akwai wannan wato plan ɗin wannan tafiya tuntuni tun watan March, bai samu ya tafi ba saboda yaƙi da ya kunno kai tsakanin wato kasar Amurka, Iran da Israel. To amma ya samu a yau ɗin ya dira a kasar China, a inda tuni an tarbe shi a babban birnin China, wato a Beijing, a inda wato aka zo aka tarbe shi a airport. Ya taho da wato Air Force One, wannan jirgi na Amurka wanda yake ɗaukar shugaban ƙasa, wanda ya je da wato manyan 'yan kasuwa, wadda dama an sani wato ƙasar China da ƙasar Amurka in suka haɗu, wato tattauna ake kan tattalin arziki, tattauna ake kan bilateral trade relation, wato tattalin arziki, technology, kimiyya, da kuma agriculture da sauransu. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Amurka da ƙasar wato China su ne ƙasashe biyu wanda suka fi kowa arziki a ƙasashen duniya, kuma su ne ƙasashe biyu wanda suka fi kowace ƙasa cinikayya da juna, wanda yake masana tattalin arziki na duniya sun ce a duk lokacin da ƙasar Amurka da China suka daina cinikayya da duniya da juna, wato ƙasashe biyun za su samu matsala, sannan matsalar da za su samu kuma zai affecting tattalin arzikin duniya. So kamar ina yawan gaya muku, wato waɗannan super powers, wannan manyan wato ƙasashen, ba wai gaba suke da juna ba, a gasa suke da juna. Ina yawan gaya muku, wato in ba kuka duba yadda shi wato ƙasar wato shi shugaban ƙasar Amurka din ya dira a China, duk da ba diransa na farko ba kenan, a 2017 ya tafi China, za ku ga an zo an tarbe shi da red carpet, da mutane ana rawa, ana flower, ana kiran sunansa, ana abin nan. To a nan ne za ku gane siyasar duniya ba wai kiyayya ake ba ko gaba, a gasa ake a all the time. Shi ya samu abin da zai kawo Donald Trump a China, za su zo su tattauna ne akan tattalin arzikin juna, tattalin arzikin China da tattalin arzikin wato ita kasar America, ta inda suka haɗaka. Kowannen su yana buƙatar juna kowannen su. Idan ka zo ɓangaren technology, suna buƙatar juna. America tana sayan chips daga China, China tana sayan chips daga America, America na sayan abubuwa daga China, China tana sayan hatta jirgin sama Boeing, hatta jirgin saman da jirgin da shugaban ƙasar China yake amfani da shi, kamfanin Amurka take, wato Boeing, wanda ke a ciki ba har da shi shugaban wannan Boeing din, wato Larry Fink, ya biyo a Donald Trump a wannan tafiya. Sannan sukan yi cinikayya ta bangaren noma, inda wato ita Amurka take dogaro da ƙasar China saboda siyan kayan gonanta. Amurka suna dogaro da noma sosai, agriculture, wanda ke duk lokacin da China ta daina siyan kayan gona na ƙasar Amurka, za ta samu matsala. So kowannensu suna buƙatar juna. Shi sa ko za ku ga shi ma shugaban ƙasar China ya sha zuwa ƙasar Amurka. Mun ga lokacin Joe Biden ya tafi, lokacin Trump din ya tafi, lokacin haka suna zuwa juna. Haka Rasha, shugaban Amurka zai tafi Rasha, shugaban Rasha zai tafi Amurka, su tattauna. Da idan aka zo fagen, akwai inda suka san dole su haɗu, dole ne. Akwai inda suke ta bayan fage, akwai inda suke haɗuwa tattauna matsalolin duniya. To wannan abubuwa da yake faruwa kenan. Shi sa nake sa mutane su fuskanci yadda siyasar duniya take. Wato in kuka ga yadda inda super powers ɗin suke yi, za ku ga an fito wani abu ya faru, za ku ga kamar za su yi faɗa, amma ta ƙarƙashin ƙasa suna ganawa, suna tattaunawa. Amma a duniya a bayyane za ka kamar suna faɗa, wani ai za a yi kaza, ai za a yi kaza. To ina son mutane su learning, su fahimci wannan, su ga wannan zuwan Trump ɗin, ya aka China ta zo ta karbe shi? Me yasa ta bashi red carpet? Me yasa ta turo aka tarbe shi? Me yasa? So anan ne za ka gane ba gaba bane, wato gasa suke yi. Wannan kuma zuwan da za su yi, za su tattauna tattalin arzikin juna. Ƙasashe biyun za su tattauna tattalin arzikin su ta bangaren tariff, duk da a wannan karan an dan samu matsala da China. Shi yasa ake za a je a maganin wannan matsalar da ke tsakanin su. Wato a karan farko, wato cinikayya tsakanin Amurka da China a lokacin kafin wannan tahowar, ana cinikayya to the tune of wato $690 billion, wanda babu inda ake yin wannan cinikin a duk duniya. $690 billion ake cinikayya duk shekara tsakanin Amurka da China. Abin yiwu kasa, yanzu ya dawo $500 billion. Shine suke so su da kansu suke so su maganin su dawo da wani cinikayyar da suke yi na da. To kuna ina so a riga fahimta wannan. Shi yasa duk ƙasashe is all about strategic interest, ba a gaba na dindindin. Wato Me zan samu a wurinka, me za ka samu a wurina? Idan aka zo aka yi hayaniya barke, a yi haya haya haya, amma kuma a dawo a san fa da ciki na ciki, sannan kuma a ci gaba da wannan tattauna, a ci gaba da wannan mu'amala. Abin da ke faruwa kenan. Yanzu mun ga shi Donald Trump ya tafi, haka za ka zo ga shi ma Xi Jinping shi ma zai shirya ya tafi ƙasar America din, a zo a riƙa tattaunawa akan abubuwan da za a yi. To a wannan zuwa da za a yi, za ku ga za su tattauna akan abubuwa daban-daban. Za a tattauna akan tariff, saboda har yanzu akwai tariff da Amurka ta kakaba wa ita China din. Ya za a rage wannan tariff ko kuma a cire shi? Za su tattauna akan wato ita ma inda China ta janye wajen siyan wani abu a America. Za su tattauna akan semiconductors wanda suna siya a wajen juna. Za su tattauna akan technology wanda duka suna siyan technology din juna. A Amurka ana tura 'yan China su tafi Amurka su je su koyo ilimi, ana tura 'yan China, 'yan Amurka su zo China su koyo, duk suna wannan. To duk za a tattauna akan wannan. Sannan za a tattauna akan Iran, za a kuma tattauna akan Taiwan. Akan Iran za a tattauna, ita China tana samun mai daga Iran, kuma gashi an blocking Strait of Hormuz, kuma gashi Amurka ta yi blocking din port guda takwas na ƙasar Iran. Shi ma za a tattauna ta ya za Amurka ta janye daga wannan port din, ita kuma ta ya za a yi China za ta shiga cikin lamarin dan ita China ta fice daga wannan Strait of Hormuz. Sannan za a tattauna akan Taiwan. Kusan Taiwan yana da muhimmanci a ƙasar China, a wajen China. So za a tattauna, duk da America, Taiwan tana siyan kayan yaƙi a wajen America, amma tana siya ne ta tana la'akari da kuma dangantakan Taiwan da China. Bata fito fili ta nuna tana goyon bayan China ba, tana goyon bayan Taiwan ba, wato kuma bata recognize Taiwan a ƙasa ba. Ita dai kawai Taiwan tana siyan kayan yaƙi a wurinta, wanda yake ana wato tattauna tsakanin China da ƙasar America akan Taiwan all the time. China ta nuna Amurka kar ta taɓa mata Taiwan, ba ta ƙi ba ta riƙa saida mata, amma ba lokaci zai zo za ta karɓi Taiwan. Amurka ta san da wannan, kuma Amurka za ta iya janyewa China ta karɓi Taiwan, saboda dukkan suna da maradu a duniya. Saboda lokacin da ita ma Amurka ta buƙaci wani abu, China za ta kau da fuska. Mun ga abin da ya faru a Venezuela, inda China ta kau da fuska, inda Rasha suka kau da fuska, wato Trump ya je abin da yake so a Venezuela. Mun ga irin abubuwa da suke yi, duk zaka gani. Wanzu mun ga abu da ke faruwa a tsakanin Rasha da Ukraine. Kaga a nan ma duk da yaƙin ya nemi ya canza salo yanzu. Wato za mu ga cewa ba wai ita Amurka ba shiga ta yi gadan-gadan ba. To haka suke, wanda ke mun ga abin da ke faruwa. Duk za su tattauna wannan eriyoyin. Sannan kuma a yau ɗin nan za a fara tattauna, gobe za a je banquet, a inda za a yi wato kamar wani dinner, inda shi Xi Jinping da Donald Trump za su gana a wajen dinner din. Za a yi taron manema labarai, sannan kuma jibi shi Donald Trump zai koma. So an ga a inda za ku fahimci wannan taho da yi, wato abin da ya shafi China da Amurka, wato abu ne na tattalin arziki, ba sa wasa da shi wannan ƙasashe biyu. These are two beasts in the jungle of trade, yanda wata kafar labarai ta describing ɗinsu, the two beasts in the jungle of trade, wato the two giant, wato Xi Jinping da Donald Trump, da ke mun riga mun sani, ko mun ki ko mun so, waɗannan ƙasashe biyu sun fi kowane ƙasa arziki a duniya. In kaga GDP ɗinsu, in kaga budget spending ɗinsu, sun fi kowa a budget spending economy, budget PPP, GDP, da budget spending on defense and the rest, duk sun fi kowa. To wannan abubuwa da zai faru kenan. Kuma irin tawaga da shi Donald Trump ya taho da su, a ne za ku gane wato an tafi ne a yi magana tattalin arziki, su duniyar ce a gaban su. Wanda ke mun ga ya taho da mamallakin Tesla, Elon Musk, wanda ya fi kowa kuɗi a duniya. Donald Trump ya taho da shi a Air Force One. Ya taho da Tim Cook. Tim Cook, shugaban Apple, wannan kamfani na Apple, sunan shi Tim Cook, mai wannan kamfanin sunan shi Tim Cook, shi ma ya biyo Donald Trump. Mun ga ya taho da wato mai BlackRock, wato Larry Fink, ya taho da shi, mai BlackRock, kamfanin BlackRock. Mun ga ya taho da Kelly Ortberg, Kelly Ortberg, wato mai kamfanin Boeing, wannan Boeing masu jirage da ke na ga muku, hatta ita China tana siyan Boeing, hatta jirgin shugaban kasa ma Boeing product ne. To mun ga duk an taho da waɗannan mutane wanda yake za a zo a tattauna business, a tattauna trade, a tattauna tattalin arziki, a tattauna abubuwa a China da wasu kuma abubuwa. Su wannan a taƙaice dai wannan abin da ya faru kenan yake faruwa, wanda kuma zai faru a ƙasar China tsakanin Donald Trump da Xi Jinping.